بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko muna farawa da ƙara jaddada godiyarmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya faɗa rayuwarmu ta kawo wannan rana ta Talata, wanda yau ita ce ranar 10 ga watan 5 shekara ta 1443, wanda yau ɗin ita ce ranar 14 ga watan 12 shekara ta 2021. Allah Tabaraka wa ta'ala cikin yardarsa da amincewarsa ya haɗa fiskokinmu a wannan masallaci mai albarka, Masjidu Nurul Islam, da ke nan farfajiyar Esteem International School, Wuse Zone 4, a nan babban birnin tarayya Abuja, don ci gaba da karatun wannan littafi na Athalathun al-Mubashiruna bil Janna, rubutawar babban malami Dr. Mustapha Murad hafizahullah. Idan yan uwa ba mance ba, har yanzu muna kan tarihi na Umar ibn al-Khattabi, wanda wannan shine darasi na huɗu a cikin tarihin Umar ibn al-Khattabi. Muna shafi na 34 ko? To, muna nan kan bayani na waɗanda suka zo wa Umar ɗan Khattabi da haƙƙin jama'a ko haƙƙin sojoji. An yi yaƙi, an samu ganima. Ganima kaso 4 cikin 5 haƙƙi ne nawa? Na sojoji. Aka samu waɗanda suka yi gwaninta suka ɗebo wannan haƙƙi suka kawo wa Umar ɗan Khattabi, suna ganin an samu makekiyar dukiya, kuma idan suka yi haka za su burge shi. Ƙarshe suka ji kunya, wanda wannan darasi fihi ma fihi. Za mu tashi wa qad farada Umaru li kulli maulidin laqitin mi'ata dirhamin min baitil mali. Ko ba mun ji maganar tsintaccen yaro ba a baya? Hukuncin tsintaccen yaro ko yaron da aka yi mai aka tsince shi. Musulunci addini ne da baya wulaƙanta bil'adama, ba kamar yadda maƙiyan addinin, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suke yaɗawa ba. Abubuwan da ake yaɗawa akan musulunci ba haka yake ba. Wancan rubutu da muka ɗan ji kaɗan, to rubutu ne na wani malami ɗaya daga cikin malamai na wannan zamani, a Sheikh Abubakar Aljazairi ko rahimahullah. Malamai daban-daban sun yi rubuce-rubuce akan hukuncin tsintaccen yaro da yadda musulunci ya karrama bil'adama. To kaji, to mu ɗauko daga zamanin Umar. Waƙad farada Umaru li kulli mauludin laqitin mi'ata dirhamin. Umar ya sanya albashi ga kowane yaro da aka tsinta, za a biya shi dirhami 100 min baitil mali. Daga ina? Asusun gwamnati. Tsintaccen yaro wanda aka tsinta a bola ko a kan titi an yadda shi, gwamnatin musulunci ƙarƙashin jagorancin Umar ɗan Khattabi, sahabin manzon Allah, ta ba kowane yaro dirhami 100. Ka je ka san nawa ne dirhami 100 daga baitul mali. Amma ta musulunci fa, yawwa, kar ka ɗauka ta 'yan demokaradiyya, ta musulunci ake magana.
To mu je. Kama farada li kulli mauludin min zawjaini, kamar yadda ya ba duk wani yaron da aka samu daga aure, mata da miji, idan kuna da jariri, duk wata za a aiko ma jaririnku dirhami 100. Ana ganewa? Eh. To kaji abin sai ka ji kamar me? Kamar almara ko? Kawai yana zuwa maka ne ga yanan. Abu ne da an yi shi waƙi, babu ko ja in ja a kai, ya tabbata haka akai. Duk yaron da aka haifa na aure dirhami 100, tsintaccen yaro dirhami 100, kowane ƙaramin yaro dirhami 100. Kuma ba ɗan takara ba ne bare ka ce yayi ne don a zaɓe shi. A'a, ba ɗan takara ba ne, tsoron Allah ne. Ana ganewa? Tsoron Allah. Babu abin da zai gyara al'umma sai addini, kuma babu abin da ake ƙoƙarin janyewa daga zukatan mutane sai addini. Babu abin da zai daidaita al'umma sai addini. To kaji me yasa aka yi wannan tsari? Wahiya rahmatun qad yahjibuha an-nufuru min az-zina wa thamaratu. Wani tausayi wanda kyamar ko gujewa zina da abubuwan da ke biye da zina ɗin na sakamako, kamar na haihuwa da sauransu. To wannan zai haifar da me? Zai haifar da kyama kar mutum ya ɗauki ɗan abin nan. Ban san ko an bayanci maganar shi ba. Yawwa, menene zina take haifarwa da kuma abin da ke bin zina? Ai kaga ana tsoron aibu, ana tsoron kaza ko da sauransu. To wannan wani tausayi ne wanda suka aikata barna, sun aikata barna har ga sakamako shine samarat din na zinan, har an samu ɗa yanzu ga shi ko. To gudun wannan abin da ka iya biyowa baya ko abin da zai je ya dawo, to yana hana mutum jin wannan tausayi. Ban san Hausa da zan ku gane ba. Tausayi ya kamata a ji na ƙaramin yaro, domin shi baya da laifi ai, ko ba haka ba? Bai saba wa Allah, bai saba wa kowa ba. Yawwa, babu abin da ya yi. To wannan tausayin na Umar shi ne zai rufe waɗanda tsoron aibu ya sa suka yadda yaro. Yanzu tausayin musulunci ya ɗauki yaron. Ban san ko an fahimta ba. Tausayi ne wanda ke musulunci ya zo da shi. To yanzu duk wanda ke gudun cewa yana gudun aibu ya yadda yaro, idan aka yadda yaro babu wanda ya ɗauka, yanzu mai makoman yaron? Mutuwa, ko ba haka ba? To sai a amfani da tausayi a ɗauko yaron a kawo shi a gatanta shi a matsayinsa na ɗan adam, kamar yadda shi a Sheikh Abubakar Aljazairi ya yi bayani, yake cewa ya yajibu alal kifayati akhdhuhu wa tarbiyatuhu. Ko me dalilin ka? Yace li qaulihi ta'ala wa ta'awanu alal birri wat taqwa. Sai ce wali annahu nafsun muhtarama, rai ne mai daraja, shiwa tsintaccen yaro, yajibu hifzuha, dole a kiyaye yaron. Kuma a je a dawo, aje yaro a kan titi baya nuna ɗan zina ne. Amma dai inda zukata za su fara tafiya, da zaran an ce ga wani ɗa an tsince shi a bola ko a titi, to za a ce wata ce ta haife shi ta yadda shi. Ba shi ne abin da hankalinmu zai je ba? To wannan wani tausayi ne na musulunci ga ɗan da ake iya gudun shi, ake gudun shi. Kowa yana da tausayin, amma annufuru, gujewa zina, yana iya sa mutum yadda yaron. Ana gane wannan ai, ko gudun samarat, aibu na zina yana iya sa a yadda yaron. To tunda aibu na iya sa a yadda yaron, sai musulunci ya zo da wani tausayi kada yaron ya tozarta. Kila na yi bakin yina, Allah sa an gane. Wa fi nufusi unasin yanfuruna fala yarhamun. Sannan a cikin zukatan wasu mutanen da suke gudun ɗa irin wannan wanda suka kawo shi duniya ta ɓarauniyar hanya, kaga fala yarhamun, ai su ba su jin tausayi. Ɗa ne da suka kawo ta ɓarauniyar hanya, ana ganewa?
Yanfurun, suna gujewa wannan ɗan, kar ma a haɗa su da shi. Ana gane wani jama'a? Kada ma a jingina shi da wannan ɗan, tare da cewa ɗansa ne yana gani, amma saboda ɗan ya biyo shortcut, ko ba haka ba, ya biyo barauniya hanya, bai so a jingina mai. To wanda yake haka yana ture ɗansa, kaga baya tausayi kenan. Tunda inda ya tausaya ma ɗan, alal aƙalli sai i rage laifi, ɗauki ɗan ya kula da shi. Aka ga ya rage laifi, ya ba shi tarbiyya, ya dai san bai masa adalci ba, amma alal aƙalli shine a kafu darraini ai, madadin ya bar ɗan ya mutu ko kuma ya bar shi ba tarbiyya, gare ya ba shi tarbiyya ya haƙura da ainihin cewa jingina shi da kansa cewa ɗansa ne. Ala ayyi hal, hali ne na mutane aka yi magana nan, kuma an yi ƙoƙarin kawo kawaici a ciki. Ya ce bal kana yarhamu kulla makhluqin hayyin. Umar ɗan Khattabi yana jin tausayin kowace halitta rayayya, ba ɗan adam ba har dabba. Ka dai san tsintaccen yaro ai yafi dabba, da ko ba haka ba? Ba yadda za a yi ka haɗa tsakanin ɗan da aka tsinta mutum da dabba, domin ɗan da aka tsinta mutum iya abin da za ka iya faɗi cewa tsintarsa aka yi. Ina jin shi ne iya abin da za ka iya faɗi. In dai a musulunci za ka riƙe harshenka, ba ka iya nuna tsintaccen yaro ka ce masa ɗan zina, saboda ba ka da me hujja. Idan ka faɗi haka aka ji ka, to lallai za ka samu bulala 80 a matsayinka na wanda ya ma yaro mai ƙazafi. Ana gane wannan ai, ka kira shi da wani sunan da ba ka da dalili a kai. Duk da cewa mafi yawan 'ya'yan da ake yarwa a bola wannan ita ce ko shine dalili, ko ba haka ba? Yanzu ga 'ya'ya nan da yawa za ka gani mahaukaciya ta haifi 'yan biyu, saboda matsafa an riga an bashi tsafi cewa sai ya yi lalata da mahaukaciya, kuma ya je ya sami 'yan biyu. Yanzu in ba masifa ba, mutum yana kallon 'ya'yansa 'yan biyu bai zuwa ya ce 'ya'yansa ne, kuma 'ya'yansa ne. Allah ya gyara zukatanmu. To shi dai Umar ɗan Khattabi yana tausayin kowane halitta mai rai, hatta ko albahimu allazi ko allazi la yubinu bi shakayatin, kai hadda dabba wanda ita dai dabban nan to dai ba a gane ta ko da wani aibu ne, da wani ainihin aibu. Bi ma'ana ai kaga dabba akwai aibu a dabba, wasu ko kun fahimta wannan ba shi ma babu wani aibu, ba a gane dabba da wani aibu. Misali yanzu mutum ana iya cewa wannan an haife shi ba da aure ba, kaga yanzu an gane shi da wani me, da wani aibu, kaga wannan yubinu bi shakayati, ko ba haka ba? Wani aibu ya bayyana cewa waye wannan. Amma dabba fa wane ne za a nuna ce ba da aure aka haife shi ba ko ba da kaza, kaga wannan shi ba. To har su din da ma ba a iya nuna aibun su, Umar dan Khattab yana tausaya musu. Wannan kenan ko. Farawal Musayyibu ibn Darim annahu ra'ahu yadribu rajulan wa yulahiquhu bizajri. Wannan bawan Allah al-Musayyib ibn Darim wata rana ya ga Umar dan Khattabi, haka ne ko? Yadribu rajulan, yana dukan wani mutum, kuma yana bin mutumin nan da tsawa, yana daka mar tsawa, yana kwalar shi da sanda. Li'annahu yuhammilu jamalahu ma la yutiqu. Me laifin mutumin? Yana ɗorawa raƙuminsa kayan da bai iya ɗauka. Ana ganewa? Kayan da bai iya ɗauka saboda mugunta, saboda zalunci. Kayan da bai iya ɗauka shi ke ɗora masa. Wa kana yadkhulu yadahu fi aqri al-ba'iri al-adbari li yudawiyahu wa huwa yaqulu inni la khaifun an us'ala amma bik. Wa kana yudkhilu yadahu, yana shigar da hannunsa fi aqril ba'iri, a cikin ciwo na abin nan jaki zaka ce ko al'adbari, wato wanda yake da ƙazuwa, jakin da yake da ƙuraje, yana da miki a jikinsa. Sai Umar ɗan Khattabi ya riƙa sa hannunsa liyu dawo yahudan ya masa magani. An fahimci magana? Umar ɗan Khattabi Ƙurajen da ke jikin dabba da hannunsa yake amfani yana ma dabban magani. Ana gane wannan? In sun so su ji daɗi za su ji daɗi, su more duniya, domin su sun kama duniyar tun tana da arziki. Yanzu kalace muke yi tun duniyan tana hannun waɗanda suka iya gina ta. To kaji duk abin da za a gaya maka a ƙur'ani sai a ce abin da waɗancan suka yi to na yanzu ba su yi irin shi ba. Sun yi gine-ginen da ba mu yi ba, sun yi abubuwan da ba mu yi ba, amma duk sun wuce ba labari. Yau sun zama kamar ba su taɓa zama bayan ƙasa ba, kuma sun zauna bayan ƙasa ɗin, amma sun riga sun tafi. To Umar ɗan Khattabi yana shigar da hannunsa a cikin rami, ko ka ce ciwo, me ake cewa da Hausa? Abin da ya zama gwalando, miki, gyambo. Mu gyambo muke cewa ko gwalando. A dai irin dai Hausa da abin gyambo ko gwalando, wasu kuma miki ko yauwa. Raƙumi abin nan yana wari, ciwo ya dame shi, Umar ya sa hannu yi masa magani. Yana cewa ina tsoron kada ranar tashin alƙiyama a tambaye ni akan ka, akan dabba. Ai ba sai na yi karatu a nan ba. Kada ranar tashin alƙiyama a tambaye ni akan dabba. Shi yasa malami Ahlari Allah ji kansa ya ce bai halatta ka yi aikin da baka san hukuncin Allah ya ciki ba. Ko liman aka saka kar ka yadda ka yi in baka iya ba. Sai mutane su ta zuga ka ka halaka. Ai bismillah bismillah ka ce a'a ba zan yi ba. A buga a ji haushinka mutum 5 ko 10 ya fi a ɗora ma nauyin da baka iya ɗauka duniya da lahira. Ana ganewa? Kara ɗora ma abin da ya fi ƙarfinka. Bare kuma a ce za a baka shugabanci. Jahilcin ya kai mutum bai san illar shugabanci ba. Gani yake wani kayan gabas ne. Ko da shugabancin addini. Shugabancin addini. Domin Allah ba zai barka ba sai ya tambaye ka akan sa ranar tashin alkiyama. Don mecece ka ɗauka? Amana ce. Kuma za a tambaye ka a filin alkiyama. Wa min kalamihi fi hadha ma'ana, ga ma zancen Umar akan irin wannan ma'ana na kula da duk wata halitta da ke ƙarƙashinsa. Yakan ce law mata jadiyun bi taffil furati la khashitu an yuhasaba bihi Allahu Umara. Da za a samu wani ɗan tutturnan akuya, akuya za ce ɗan akuya ko wani ɗan rago ɗan taure ya mutu a nan gaɓar Furat. Furat can wani kogi ne a can Iraki, suna ce mashi Furat, ma'ana rafin daɗi. Ana ganewa? Da za a samu wani ɗan rago ko wani ɗan kai yaron abin nan dabba wanda bai girma ba, me ake ce mishi da Hausa? E, ɗa wanda bai girma, wanda aka haifa kwana-kwanan nan, ɗan tayi. Yau ɗan tayi, wannan ita ce Hausar. To da wani ɗan tayi, kaga ai ba babba ba ko? Da za a samu ɗan tayi ya mutu a can Iraki a bakin rafi, ya ce ina tsoron kada Allah ya mun hisabi akan haƙƙinsa ranar tashin alƙiyama. Wannan shine wanda ya fahimci siyasa, ya shi ya fahimci jagoranci, shi ya fahimci haɗari. Duk wanda ya fahimci haɗarin abu shi yake taka tsantsan da shi. Ana ganewa? Abinda kaji Bahaushe ya ce yaro bai san wuta ba, to tun yana kutsa kai akan abin da bai san shi ba. Umar ɗan Khattabi fa ɗan aljanna tun a duniya, kuma ya san shi tun annabi na da rai, ya san shi ba ya da matsala a lahira, ɗan aljanna ne. Amma yana tsoron ya koma lahira da haƙƙin wannan ɗan tayi a wuyansa. Yana tsoro. Me yasa Umar yake jin tsoro? Saboda sanin haɗarin da ke tare da me da wannan shugabancin. Amma wani yana bokarewa, yana kukumbura, ko Musamman in ya samu mawaƙi mai zaƙin murya yana ziga shi, kai ne kaza, kai ne, bari filin alkiyama kaga za ka gan shi. Eh? Mawaƙin da yake ziga ka yana cewa kai ne ka iya, kai ne kaza, kai ne kaza, ka ɗan ƙara haƙuri a je filin alkiyama. Mu ma da za ka nemo mawaƙin nan za mu so mu gan shi. Eh, kar ma ya ce komi, ya zo kawai ya tsaya ga ka gashi. Zai zo? Eh? To shi kenan, tunda ba zai zo ba, mai wanda yake gwadawa? Eh? Umar yana jin tsoron kar a yi masa hisabi akan ɗan tayi. Jama'a, ina tambayar kaina kuma ina tambayar ku. Shin jinin da ake zubarwa a yau akwai hisabi akan shi ko babu? Jini da ake zubarwa a Najeriya, ni da ba ni da shekaru, a iya sani na ka ɗauka tun daga rikicin Zangon Kataf har yau ban taɓa ganin wani wanda aka hukunta shi ba a ƙasar nan akan ya zub da jinin mutane, ko ya haɗa kai da wasu an zubar da jinin bayan Allah, ko an tada hankali a ƙasa, ba a taɓa hukunta kowa ba. Ba a yi. Shi wannan jini da ake zubarwa ba dare ba rana, shi kuma wa za a yi masa hisabi a kai ranar tashin alkiyama? To wannan sai kowa ije i duba ya gani. Eh, fyaɗe da ake yi, fyaɗe, a ce wasu mutane tsiraru su ɗebo mata, matan aure, matan aure su zuba su a babban masallacin gari, ƙattan banza suna layi suna zina da su. Wannan a ƙasan nan fa ake yi, a garin Shehu Usmanu ɗan Fodiyo, babban masallaci. A ɗebo mata daga gidan aure, an kori mazansu, an kashe wasu, ga su kwance an kashe su, su ɗebo su su kawo masallaci a cikin ɗakin Allah a gwadawa cewa iyakar isgili kenan cikin masallaci, a kuma yi lalata da su, a gama hada tsohuwa ba a barta ba sai da aka yi lalata da ita. Daga baya aka kwasa aka yi daji. Idan kuna son su, ku zo ku kawo kuɗi mu baku. Kuma wai har yanzu mutane ba za su yi tunani ba, to wai idan ba a yi jihadi don wannan ba, don me za a yi jihadi? Eh? Don me za a yi? Wannan yana daga cikin asbab, dalilan da ke haifar da jihadi, saboda kwatan masu rauni, saboda a kwaci masu rauni daga hannun 'yan ta'adda. Wannan zubar da jini da cin mutunci, don kaga wannan cin mutuncin musuluncin ne gaba ɗaya, an ci mutuncin fiska ne. Ita daular da aka yi haka a cikinta, malam, wace irin daula ce? Malam, mazaje sun wuce. An yi wani sarki matsiyaci Alfonso, yana da mata haihuwa fari, ya ce duk abin da kike so ki faɗa zan yi miki. Ta duba babban birnin musulmi Kurɗuba, a wannan ƙasar Spain ta yanzu Kurɗuba. Wannan masallacin har yanzu yana nan ɗaya daga cikin manyan masallatan duniya. Ta ce a ciki nake so in haihu, za ka iya mun wannan? Ya ce na miki alkawari kafin lokacin na ƙwace shi hannun musulmi, a ciki za ki haihu. Ya kuma aiko wa sarakunan takarda cewa mata ta wance tana so in watan haihuwar ta za ta zo ta haihu a masallacin ku, cikin masallacin nan za ta haihu. Ai kaga wannan da gangan aka yi ko? Malam, da aka samu wasu 'ya'ya daga nan Afirka, almurabitu, 'ya'ya malam, da suka tashi sai da suka tuntsirar da arnan nan gaba ɗaya. Ba su suka zo ba, mu muka je masu, sai da aka ga bayansu. Wannan Alfonso sai da aka kawo ƙarshen mulkinsa. Malam, an yi 'ya'ya sun wuce masu zuciya, yanzu ko sai masu jima'i.
Furcin da ya kawai.
Eh, faɗa ya aiko takarda ya shi turjin, ba takarda yake aikowa ba? Eh, cewa ga abin da za a yi. Kuma a lokacin akwai masarautu aƙalla sun fi masarauta 10 da ke bashi diya daga musulmi saboda ƙasƙanci da wulaƙanci. Wannan ya ƙi yadda da wannan, wannan ya ƙi yadda da wannan, da haka sun ɓalɓalce, sun zama mai Abin da masarauta da ƙanana ƙanana da yawa, mai ko a haɗe a yi abu guda. Sai da aka samu suka tashi daga nan suka je suka karɓe masarautun daga hannun musulmi, a kakkaɓe wannan hakimi, a kaɓe shi a ƙwace, a kaɓe na gaba a ƙwace, aka haɗa musulmi guri guda, aka yi ƙarfin da aka tunkare shi, aka je aka tunkuɗe shi, kowa ya zauna lafiya. Ka ji labarin mazaje ko? Ba 'yan jima'i kadai ba. Wannan cin mutuncin da ake yi, wai kuma abin da ni kullum yake bani mamaki, wai faɗa a faɗi ma cewa ana cin mutuncin musulunci, ana cin mutuncin al'ummanmu, ana zub da jininsu, wai shi ma wannan laifi ne. Wai don karkace menene a faɗi a ce ba ka san Buhari ko kana zagin Buhari, kai ka ce Buharin wani mutumin kirki ne. Buharin ba kai ka ce wani mutumin arziki ne, wani mutum ne mai amfani ga al'ummarsa. Me amfaninsa? Wace rana ya mana? Zaɓarsa ya mana rana? Me ya canja a rayuwarmu? Talauci ko abin nan? Addininmu ina ya ci gaba? Sai ka ce wani mutumin kirki. Ba mutum ba ne da za mu yi alfahari da shi, ba ma alfahari da shi. Gori ko mun sha shi daga kafirai. Wallahi ko da safen nan sai da wani Ibo inyamuri ya ce min na yo brother now. Da safen nan wallahi. Na yo brother. Yana jin jiki fa, amma yana jin daɗi. Saboda me? Naka shi ke ba da kai. Ba su da wani amfani ga al'umma, ba su da shi kakab. Ka dai da bakan ka wahala. To kaji iyakaci abin da za a ce ana aibata shugaba akan membari. Shugaba yana aibata musulunci. Mutumin da ya bari ana cin mutuncin masallaci, ana cin mutuncin masallata, ka gaya min wata hurma da yake da shi. Haƙƙinka akan shugaba ko da a tsarin kafirci aƙalla haƙƙi guda biyar wanda suke ce fundamental human right, a gaya mana wanda aka tsare mana. Saboda tsoro al'umma biyo jirgin ƙasa suke daga nan Kaduna zuwa Abuja. Kowa tsoro yake ji kar ije a kama shi. Wasu tsirarun mutane a cikin rediyo kana ji mutum yana cewa idan mun tashi za mu yi aiki sai mu kori 'yan sanda a hanya, idan mun gama aiki sai su dawo. Ƙiri-ƙiri yana faɗi bai tsoron kowa. Wai ai waya da ɗan ta'adda, ai awa guda ana waya da shi ko minti 30, amma ba san inda yake ba. Wai kawai saboda ni na yi wa'azi shine za a zo gurina. To ku zo gurina, in ba ku haɗe ni ba ku cika 'ya'ya ba. Ashe dama kuna da ma'aikata matsiyata, ba ku kwashe su kun shiga da su daji ba, inda ma'aikatan ne da gaske. Ga dajin kuna gani, kai ka ji irin wannan rashin mutunci. Wai haka al'ummar mu za ta ƙare? Mace ta zo ta ce ga abin da aka yi mata. Menene ya kawo yaƙin da aka yi? Abin nan menene yaƙin Banu Qainuqa'a? Me ya kawo yaƙin? Ka je ka bincika. Mace ce musulma ta je kasuwar Yahudawa, wani ba Yahude ya mata tsirara, ya ɗauki tufafinta ya kulle, tana miƙewa sai ga ta tsaye tsirara. Wani musulmi da ran shi ɓaci sai ya tashi ya filla kan ba Yahudan nan. Tun da kasuwarsu ce sai suka taru suka kashe wannan musulmin. Wannan ya jawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya kulla yaƙi a kansu kuma ya kawo ƙarshen su. Saboda mu ba kaskantattu ba ne kuma ba mu karɓar kaskanci. To amma yanzu dube mu fa sai yawa. Malam aka tashi juma'a sai kai ta mamaki, shin wai wannan akwai imani a cikin zukatan waɗannan? Amma ga yanda addini yake. In dai akwai imanin, malam, da an yi tunani an yi wani abu. Ka je ka tambayi kanka, me yasa Umar yake jin tausayin jaririn da aka tsinta? Me yasa yake jin tausayin dabba? Malam ya ce wa innahu la shu'urun bittabi'ati azim. Girman ji ne na responsibility, nauyi da ke wuyansa, saboda yadda yake girmama nauyi. Ya ce lakinnahu kama aslafna, kamar yadda muka baro baya mun karanta, lan yambuta fi qalbi kulli amirin alaihi tabi'atin illa an yakuna bihi manbatun lirrahmati azim. Jin kana da nauyi kadai baya tsurowa a zuciyar kowane shugaba, sai dai idan shugaban yana da me? Yana da asalin girman tausayi a zuciya. Babu wato ma'anan magana, bari in yi dalla dalla mu gane. Shugaba, tausayi baya kama shugaba. Ana ganewa?
Wato shugaba baya yadda yana da nauyi a wuyansa, wanda nan ma ba majalisin da zan ba kai na wahala ba ne. Wane irin shugaba ne ba mu karanto irin tarihinsa ba nan? Eh, ka ji Umar ɗan Abdulaziz ba, ka ji yadda cewa ya bari ya huta, gobe in ya fita sai a dubi duk wanda ake da haƙƙi a karɓa haƙƙi a maida a yi tsare-tsare. Ɗansa da ya haifa ya ce, baba, wa ya baka garantin za ka kai safe? Bari haka wannan aikin, kuma in ka mutu da haƙƙin wani a wuyanka, tun da yanzu kai ne shugaban, ka ce a bari ka kwanta ka huta, zuwa safe za ka zo ka yi tsare-tsare. Kana da tabbas za ka kai safe? Ce a ya ce to tashi baba ka yi aiki. Ai da kuma karanta, ai dai ku manta. Ba ba haka ba? Umar ɗan Abdulaziz ɗansa ne ya yi wani gefe, ɗan ya taro shi. Eh, amma yanzu cewa ake mai gaya wa shugaba gaskiya wai yana zagin sa. Mu ba ma shugabannin suka fi fusata mu ba, irin masu kare su. Don idan mutum bai yadda bai yi daidai ba fa akwai matsala. In dai za a iya mobilizing ɗan sanda 100,000 da a kai su wata jiha don za a yi zaɓe, kamata ya daga zaɓen nan a zuba su a daji. Haka ne ko ba haka ba? A ce sai an ga bayan abu kaza, amma an taɓa yi? Sai ƙarya, sai labari. Tausayin shugaba da imaninsa shi ke sa ya ci cewa yana da nauyi a wuyansa. Idan ba tausayi shi kenan. Tun daga shugaban ƙasa, malam, ba su da tausayi a zuciya ko misƙala zarratin. Gwamnoni ba tausayi a zuciyarsu, ministoci ba tausayi a zuciyarsu, kwamishinoni ba tausayi a zuciyarsu. Ka daina ba kanka wahala, ba su tausayin mu ko kaɗan. Abin da ya shafe mu bai shafe su ba. A yau idan akwai biki a gidan shugaban ƙasa, don an je gari kaza an kashe mutum 100 bai sa ya ɗaga bikinsa. Za a yi bikin a ƙwarai kuwa. Abin mamaki, mun faɗi wannan mun ƙara faɗi, kuma abu ne waƙi, domin Allah na so tona asirin mutum sai a gan shi waƙi, sai a gan shi a fili. Sai an je ƙaddamar da littafi, nan kuma ga wasu mutane na cin wuta. Ba shi ne abin da ya faru ba? Har yau mai aka yi? Sai da aka sa musu zafi, daga baya ce wai an tura delegate. Me za su yi? Ko me za su canja? Kuma sadda aka rufe mutanen nan, wani mutum ka gani babba a gurin? Eh, yanzu gwamna a ƙona mutane 40 a jiha ka, ba ka iya aje abin da kake ka je wajen a ganka? Ba su cancanta ba. Da ƙuri'ar su ka zo inda ka zo, ko ba haka ba? Ƙuri'ar su. Amma su ba kowa ba ne. Mu daina ba kanmu wahala, ba su da imanin da za su ji tausayin mu, ba su da shi sam. Ba mu ne gabansu ba, siyasa ita ce gabansu. Yanzu rigimar da ake ka lura, wannan ya ɓata da wannan, wannan ya saba da wannan, magana ce ta 2023. Ɗan shekara 50, 60, 70, 2023 ne a gaban shi, ba mala'ikan mutuwa ba. Ba mala'ikan mutuwa ne gaban shi ba, 2023. Kuma wallahi ba da yawansu ba lalle ba ne su kai wannan shekarun. Da yawa ba kaiwa za su yi ba, saboda shekarunsu ya riga ya kai inda ba ka tsammani. Ba abin da ya dame su. Allah ya gyara zukatanmu. Don haka duk abin da ake rashin tausayin da ya riga ya wuce misali. To mu je. Fa in sa'alta an zuhudihi, idan ka tambaya dangane da gudun duniya na Umar, gudun duniya, faqad kana yakhutubu amama nas. A wancan zamani Umar yakan tashi gaban mutane, wa huwa khalifatun, yana matsayinsa na khalifa, wa alaihi izarun fihi 12 ruq'a. Eh, yana sanye da zani, izar, abin nan mayafin da suke yafawa, yana da faci guda 12. Faci guda nawa? Guda 12. Yaya? Ai kaga yanzu in za a faɗi gaskiya, ko da mu limamai ba mu iya haka. Shin ko baka gane ba? Yanzu wannan iya zuwa ce na zagi limamai. Ato, inda ana jin tsoro ne sai ka je ka faɗa ya tsorata ni. Ni din na ce ko mu limamai ba mu iya haka. Je ka faɗa. Mai kira na ya kira ni. Muna iyawa ne? Faci 12. Khalifa, limamin duniya, shugaban duniya, Riga da faci 12. Eh, bari ma mu je inda za ka san kowa a gidansa ana matsa masa. Gafata malam, ka riƙa kwalliya fa. Wannan zamanin ka san in ka samu shaidani kusa da kai, to sai su ma irin na shugabannin nan yanzu. Tun kuɗa mai menene ruwa ake cewa? To. Wa qalat Hafsatu li Umar. Hafsa diyarwa diyar Umar ta ce wa mahaifinta Umar, ya amiral mu'minina, ya kai sarkin muminai, iktasaitu thawban huwa alyanu min thawbika. Ni fa na sa rigar da ta fi taka laushi. Ko ku gani ba? Riga ta ta fi taka kyau. Yar shi tana cewa riga ta ta fi taka kyau. Wa akaltu ta'aman huwa atyabu min ta'amika. Na ci abincin da ya fi naka daɗi. Faqad wassa Allahu min rizqi wa akthara min alkhairi. Ya kai sarkin musulmi, lalita gwamnati na cike, arziki ya taru, alheri ya cika, daloli da kuɗi sun cika account. Ya kuma za a yi rayuwar talauci ga kuɗi? Ana ganewa? Yar shi take gaya masa haka. Kowa yanzu ya samu kuɗi, musulunci ya samu ɗaukaka, ya ci garuruwa da yaƙi, kasuwanci ya bunƙasa, arziki ya yi yawa. Hai, manzan Allah ya yi gaskiya. Ya ce wallahi ba talaucin ma nake ji muku tsoro ba, a buɗe muku arziki fala-fala ya halaka ku kamar yadda ya halaka wanda suka zo kafin ku. Kaga yanzu wannan matar manzan Allah ce, ɗaya daga cikin ummahatul muminin, amma ka ji tana cewa babanta ga arziki ko ina, komi fala-fala. Me ake nufi? A ci abinci a ƙoshi mana. Faƙala ya ce inni sa'uqsimuki ila nafsiki. Eh, zan kawo ƙararki wurin zuciyarki, zan sa zuciyarki ta yi faɗa da ki. Ba abin da ke iya faɗa da mutum kamar zuciyarsa. A wayi gari zuciya ta ji tsoron Allah, ta dawo tana faɗa da mai ita, to za a tsira gaba ɗaya. Ana gane magana? Bari in jona ki da zuciyarki. Mu je. Amma tadhkurina ma kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yalqa min shiddatil aish wa kadhalika Abubakar. Shin kin manta da irin abin da manzon Allah yake gani na wahalar rayuwa? Abin da annabi yake gani na wahalar rayuwa, kin manta ne? Irin wahala da Abubakar ya yi, kin manta ne? Ina tuna maki. Fama zala yudhakkiruha hatta abkaha. Umar bai gushe ba yana jero mata, an kwanaki kaza gidan annabi ba abinci, ya haƙura. An yi kwanaki kaza gidan Abubakar, ya haƙura. Wahala kaza Abubakar, daɗi, ya yi ta lissafo mata sai da ta fashe da kuka. Yanzu kaga ita ta zo ta ɗora shi akan fantamawa a duniya, shi kuma ya ƙare da yi mata wa'azi, kuma ya gamsar da ita cewa shi ke kan daidai ba ita ba, kuma ba wai baya son jin daɗi ba ne. To kaji. Faƙala laha amma wallahi la usharikannahuma fi mithli aishihima ash-shadid. Umar ya ce wallahi zan taya manzon Allah, zan taya Abubakar irin rayuwar da suka yi ta shan wahala, ni ma zan sha wahala. In ji wa? In ji Umar. Zan sha wahala yadda manzon Allah ya sha wahala, zan sha wahala yadda Abubakar ya sha wahala. Saboda me? La'alli udriku aishahumar raka, don in samu rayuwarsu ta fantamawa a lahira. Ana ganewa? Bai yi wa sahabbai su yi nan wurin, mu yi nan wurin, kuma mu je mu haɗu a wuri ɗaya. Mala akwai yaudarar kai. Hey, to kaji. Wa an Anas radiyallahu anhu qal, Anas Allah ya ƙara masa yadda yake cewa nazartu fi qamisi Umar ridwanullahi alaihi, ko wata rana na dubi riga Umar. Ba fa Umar ke faɗi ba, Anas ɗan Malik almajirin manzon Allah ya ce na dubi riga Umar, fa idza bainakum maihi arba'a riqa'in la yushbihu ba'daha ba'da. Sai ga gefen haɓar rigarsa, gefen riga wajen haɓa, sai ga shi yana da faci guda huɗu, babu wanda ya kama da wani.
Kamar yanzu kai faci da jan kyalle, kai faci da bakin kyalle, kai faci da farin kyalle, kai faci da kore a rigar da take yalo. Kaga in ba ka samu ƙwararren tela ba wanda zai yi abin kamar style, duk da dai yaya ato a ce yau riga fara a jikinta akwai faci guda huɗu, fari misali, baki da ja da duk ga suna. Rigar sarkin musulmi, riga ɗaya aka saya aka aje ta, ita ce riga official. Idan an yi bakin turawa masu rena mutane, ana ganewa, sai a ɗauko rigan nan a sa domin a tsaya gabansu kar su ga shugaba a wulakanci. Suna tafiya ya cire riga ya ci kuke fulo da ita. Yauwa kai ta dama. Suna tafiya aka sallame su, sai ya dawo yadda yake. Ya sa rigan ne ya kare haibatul Islam, ba haibatuhu huwa. A yau ka kalle da shugabanni suke. Wani malami ya ba wa Allah ya sako yana ce mai ikon Allah. Da ce malami aka ce ikon Allah, yana ta maimaitawa, wai gashi a jirgin sama. Ya aka yi? Ce ai an yi rasuwa ne duka, mun je an yi janaza. Akwai ɗaya daga cikin tsoffin gwamnoni da yake da jirgin kansa. To tunda mun je an yi janaza wannan babban mutum an gama, sai wani babban mutum ɗan uwan gwamnan nan ko na kusa da shi sai ce waɗannan malaman su ma wurin da za ka can suka nufa, wuce da su. Sai muka ga an samu a mota. A'a, ga hanyar da za a yi muje inda za mu, sai muka ga an bi akasinta. Ashe filin jirgi za a mu dai mun yi shiru. Ana zuwa filin jirgi, ko ina muka je ana binciken mutane da kaya, mu mun ga kawai wuce muke ana gaidawa. Tsohon gwamna, tsohon gwamna yana da jirgin kansa. Haka muka je muka zauna, aka taso daga can aka zo aka sauka a nan cikin 'yan mintoci kaɗan sai ga mu a gida. Yanzu wannan jirgin don Allah kwadago aka yi aka saya? Eh? Kuɗin wane ne? Yanzu wannan jirgin ba za a iya aiki da shi wajen kula da masu hallaka mutane ba, ko da don ba da bayanai. Sai dai a aje shi a filin jirgi, in zai je yawo shi ya ɗau jirgin ya je yawo. Ya ce ban gushe ba ina cikin mamaki har yanzu. Kawai muna zama kafin in ankara kawai sai aka ce ai an kawo. Tafiyar kusan awa 3 a cikin minti 30 mun gama ta. Wani Amir ibn Rabi'a, daga Amir ɗan Rabi'a Allah ya ƙara masa yadda, ƙala ya ce kharajtu ma Umar bin al-Khattab ridwanullahi alaihi hajjan ko min al-madinata ila Makka, min al-madinati ila Makka, haka ne ko? Mun fita tare da Umar ɗan Khattabi daga Madina zuwa Makka ko ila an raja'ana, har muka dawo. Fama duriba lahu qistan wala khaba'an, babu inda aka kafa wa Umar rumfa, babu inda aka sanya masa tanti. Yajin ba gane magana ba. Shi fa wannan karatun wato bai da bukatan munahunci. In dai za ka yi karatun sahabbai to fa sai ka ga cewa su daban mu daban, musamman shugabanni. Sai dai in ba za a yi ba a bari. Umar ɗan Khattabi fa a lokacin ba wata gwamnati face ya tuntsurar da ita sai ta musulunci. Amma har aka je tun daga Madina har Makka za a yi aikin haji, babu ka ji zafin rana, babu inda aka sanya mai rumfa don ya sha inuwa ko inda aka kafa masa tanti, babu. Eh? To kaji, to malam ba dole arne ya ba da shaida a kansa ba. Hakamta, fa'adilta, fa'aminta, fanimta, in ji arni. Ila ma mu same shi a nan. Arni ya ce kai, ka yi jagoranci, ka yi adalci, sai ka samu aminci yau har gashi kana bacci. To kaji, Ya ce babu inda aka sanya mai wurin kwanciya. To kaji, kana yulqil kisa'a aw an-nata'a ala shajari fayastadhillu tahtahu. Abin da yake yi shine ana jefa mishi alkisa, abin nan mayafi, aw an-nata'a ko shimfitar, abin shimfidar fata. An-nata'u, ila kun manta da karatu, eh, da ku muka karanta tarihin wani tabi'i ne kai, Sa'idu bin Musayyib ne, wanda dai Hajjaji ya ce a nemo abin kisa a kashe shi. Sa'idu bin Musayyib, wanda ya ce a kawo annata'u. Annata'u din shimfiɗa ce ta fata, a kanta ake kisa idan mutum ya yi laifi, asalinta kenan. Idan an sare shi sai a tattara a dunkule a kai sai a wanki. An gane? Yawwa, saboda kada jinin ya ainihin abin nan iya, sai dai a naɗe kamar leda. To wannan shimfiɗa shine annata'u. To shi Umar ko dai ya kwanta akan mayafi ko akan irin wannan fata. Malam, waye zai ce ya kwanta a fata ya ji daɗi? To haka zai kwanta a fata. Eh, kawai in aka sanya mashi abin nan gindin bishiya, fa yastazillu tahtahu, yayi inuwa da shi. Haka nan Umar yake yi. Wa qala Utubatu ibnu Farqad, Utuba dan Farqad yace: qadimtu ala Umara ridwanullahi alaihi, na zo wajen Umar, Allah ya kara masa yadda, bisilalin khabisin izamin ma alwanin ahsana wa ajyada. Haka ne yace, na je wajen Umar da ainihin jaka, shine silal, khabisin izamin, tana cike da wato me ake cewa ne wannan abin nan, ga yanan wanda suke alawa, alawa ake cewa ko wannan abubuwan da suke su kek ɗin nan, duk tsohon abu ne ana yin sa, wato da kayan marmari mai yawan gaske, mai launi mafi kyau, sannan mafi mafi daɗi. Sai Umar ya tambaya, wato kayan marmari da ake da dabino da irin su fruit haka, abu ne suke haɗawa suna niƙawa suna yi, wato abincin alfarma, in hutar da kaina. Faƙala ya ce: ma hadhihi, meye wannan? Ya ce: ta'amun ataituka bihi. Ai an gani ko? Ai kaga shikenan, abinci ne da na zo maka da shi. Faƙala ya ce: taqdi hajatin nasi awwalan nahari. Umar, kana wahala, kana biyan buƙatan mutane da safe, kai ta wahala. Fa ahbabtu in raja'ta an tarja ila ta'amin fatusiba minhu fayuqawwika. Shi yasa ni ne sha'awa idan ka koma gida ga wani abinci mai ɗan karen daɗi wanda za ka samu ka ci, ya ɗan ƙara ma ƙwarin gwiwa. An gane magana? In ka ji wannan za ka ji kama abu mai kyau ne, za ka ji ya yi kama da abu mai kyau. Ai abu mai kyau ne a taimaki mutum ko? To amma wannan ɗaya ne daga cikin hanyoyin cin hanci da mai da rashawa, da kuma koya wa shugaba jin daɗi. In ya koyi jin daɗi, mabiya za su samu mai wahala. Ana gane wannan? Umar ɗan Khattabi ya gane wayan. Abinci ne mai daɗi, ranka ya daɗe, na zo maka da shi. Kana wahala a ofis, muna so idan ka koma gida ka ɗan samu abu mai daɗi ka ɗan cika kwanta. Allahu akbar. Ana ganewa? Ka ji daɗi. Ƙala ya ce faka shafa an silatin minha, sai ya buɗe ɗaya daga cikin jakan nan. Faƙala ya ce azamtu alaika ya Utubata idza raja'ta, shi ina maka rantsuwa ya kai Utuba, idan ka koma gida, illa ruzqta kulla rajulin minal muslimina mithlahu, ka tabbata kowane musulmi ka bashi irin wannan abincin da ka bani. Ina ji ba gane ba. Duk ka bi talakawa ka ba su irin wannan daddaɗan abinci da ka kawo mun, ka bi talakawa ka ba su. Wani mutum na sai yaudare ka, sai ya kawo maka hoton shugaban ƙasa yana shan Peak na gari saboda ya rena mutane. Ko da ya sha Peak na gari a da ne, iyalansa haka suke, su gwamnoni haka suke, haka iyalansu suke. Malam, al'umma tana, akwai ɗaya daga cikin malamai a garin nan, ‘yan uwansa ma cewa ya bai ma san inda suke ba, an furgaɗi garinsu.
Daga baya ne ya samu labari na waiwai, wani ya ce wai an fahimta, ya ga wansa da ƙaninsa, ya gansu a wani gari da aka kai 'yan gudun hijira, amma su ba su samu shiga gidan gudun hijiran ba, suna dai nan kan titi tsaye, ya gansu su biyu. Shikenan, kaga dai wannan labarin da ya tabbatar mai dai ba su mutu ba, ko wanda ana tsammanin da su mutu, to yanzu an yadda ba su mutum ba, to zai iya zuwa inda suke sai a yi biyu babu, ko ba haka ba? Sai dai a samu in ta kama a aika mutum ya je ya zo da su. Wannan abin da kake gani ana yi a arewacin Najeriya, idan ba mu ɗauki mataki ba da ya dace, wallahi duk sai an ƙarar da mu da haka. Kusan ai an kusa gamawa. Kowane mutum cikin talakawa in ka je ka bashi. Faƙala ya ce wallazi yuslihuka ya amiral mu'minina law anfaqtu mala qaisin kullaha ma wasi zalika. Ya kai sarkin musulmi, wallahi ban isa ba, inda zan ba da dukiyar kabilan mu ta kaisu gaba ɗaya, wallahi ba zai ishi talakawa kowa ya ci wannan ba. A yafe mun ranka ya daɗe, ba zan iya ba. Abin ban san ko bai ci magana ba. Ka raba wa talakawa ba ni kaɗai ka bani ba. To don haka ya ce wala hajata li fihi. Umar ya ce ban da buƙata, ɗauka ka tafi, ɗauki abincinka. Thumma da'a bi qas'ati min khubzin jarishin, ko Umar ya sa aka kawo mishi plate na waina, ko ka ce menene wainar barji, shine jarishin wanda aka yi barji. Waina aka yi amma kullun wainan ba niƙa shi aka yi ba, barji aka yi. Kako ai za a ci wani burabusko sunan wani abu ko haka aka yi barji. Wala hamin galidin, da nama mai kaushi mara daɗi. Wa huwa ya akulu ma'i akalan shahiyan. Da na ga Umar yana cin abin nan, ya ce har mamaki yake bani, ci yake irin ci na mai marmari, abin ya mai daɗi saboda ya saba da bakin shi. Umar yana ci yana jin daɗi. Faja'altu ahwi ila alqas'ati albayda ahsibuha sanaman. Yace ina yin gefen ɗaya plate ɗin fari, dan fari farin kwanon da aka aje, tsammani na kamar wani tozon raƙumi ne ko wani abun a zo a gani. Fa idza hiya asabatun, sai daga tarkace ne kawai, ba komi na kirki, tarkace ne. Wal bid'atu min al-lahm, da wasu 'yan ƙwarorin nama wanda amdiguha fala asiguha, tauna nake bana iya haɗewa. Amdiguha fala usiguha, ina tattaunawa amma ban iya haɗewa. Yanzu mutum ne fa yake faɗan irin naman gidan Umar, naman gidan Umar, abincin gidan Umar bai iya ci. Kai bari ma ka ji, kar in yi karatun kafin karatun. Ya ce fa'iza ga fala anni ja'altuha bainal khawani wal qas'ati. Idan na ga Umar baya kallo, sai in ɗauki abincin nan in jefar tsakanin plate da ɗan kujerar da aka ɗora abinci a kai, sai in zuba a nan. Nan nake ta zube abincin, kada ya ce bana ci, na rena abincinsa. Gidan Umar ɗan Khattabi. Idan baya gani haka nake yi. Thumma da'a bi asin, yasa aka masa kofin ruwa min nabidhin, na ainihin nabiz, mun san da ake yi da matse matsatsan abin nan furut ko kada kare kunu khallan, saboda ma yayi tsami ya kusa ya zama kamar kunu. Haka Umar ya sha. Faqale ce ishrab, ɗauki wannan ka sha. Fa akhastuhu, na karɓa, wa ma akadu usiguhu, in na kwankwada ban iya haɗewa. Eh, thumma akhadhahu fa shariba. Umar ya karɓe abin shi ya shanye. Thumma qala, ya ce isma ya Utuba, saurare ni ya kai Utuba. Ya ce inna nan haru kulla yaumin jazura, kullum sai mun yanka raƙumi fa a nan ana cin abinci, kaka ce ba a ci. Eh, fa amma ko wadkaha wa atyabaha, mai maiko shine wadkaha, mai maiko da mafi daɗi, faliman hadarana min afaqil muslimina. Muna lura da musulmin da suka zo headquarter daga nesa, sai mu ba su nama mafi daɗi. Wannan ban so fa in yi sharhi, domin dai in na yi sharhi to fa waɗancan sai sun shigo cikin sharhin. Haka ga garan wuci ƙila kowa yanzu ya isa ya auna. Gobe ma in halinka ne ka sake bin sa a zagaye gari ana saiwa ne, gobe ma ka koma. In halinka ne je ka kare. Eh, jiki magayi. Ya ce duk wanda ya zo daga nesa cikin musulmi su nake ba. Wa amma an kaha fali ali Umar, abin da ya shafi ramamme irin su ƙashin wuya da sauransu, To wannan iyalin gidan Umar suke ci. Ya kulu hadha al-lahm al-ghalidh, mu muke cin wannan tattauran nama. Wa yashrabu hadha an-nabiza, yake shan irin wannan dan tatsatsan abin nan, abin sha, qita'atan min budunina, wani dan yanki na cikin mu. Haka ne ko? An yi addiya bina, saboda kada mu kai lahira, wato kada mu mutu, shi muke ci dan kan mu mutu. Ya jama'a, Umar dan Khattabi zuhudu na ko Azerbaijan ko da ya dawo gida, ko utiyal khabis, aka bashi wannan kayan mai ake cewa kayan marmari. Falamma akalahu waje da shay'an hulwan tayyiban, nan ne ya ji abinci mai daɗi mai zaƙi. Faƙala ya ce wallahi law sana'atu li amiril mu'minina min hadha, wallahi ya dace in sa a yi irin wannan abinci mai daɗi in kai wa sarkin musulmi. Kai wannan dai alama ce ta mai imani. Faja'ala lahu siqtaini azimaini, nan ne ya masa curi guda biyu manya-manya. Thumma hamalahuma ala ba'irin, ya ɗora wa raƙumi, ma'a rajulaini, tare da ainihin maza guda biyu ma'aikata. Fasaraha bihima ila Umar, haka ya aika da shi zuwa ga Umar ridwanullahi alaihi. Falamma qadima alaihi fatahuma, lokacin da wannan 'yan aike biyu suka iso wajen Umar, Umar ya sa hannu ya buɗe wannan akwatu. Faƙala ya ce ayyu shay'in hadha, menene nan? Suka ce khabisun, kayan marmari ne. Fadhaqahu, haka ya ɗanɗana. Fa'iza shay'un hulwun, sai ya ji abinci mai daɗi. Faƙala lin rasuli, ya ce ma ɗan aiken nan, akalal muslimuna tashabbu'un min hadha fi rihalihim, kana da tabbacin musulmi sun ci wannan sun ƙoshi a gidajensu? Kun gane? Kuna da tabbas ko ina inda yake mulkin nan musulmi sun ci wannan sun ƙoshi a gidajensu? Ƙala la, ya ce a'a, ba su samu ba. Faƙala ya ce ama wallahi, ko ya ce ama la fardudhuma, tunda musulmi ba su ci ba mai dani ma ba zan ci ba. Eh, ni ma ba zan ci ba. To kaji. Thumma kataba, ya rubuta wasiƙa gata. Amma ba'adu, ya ce bayan shimfiɗa, fa innahu laysa min kaddika wala min kaddi ummika. Ya kai gwamna mai aiko min da manya-manyan kaɓakin kayan daɗi, to dai ba kayanka ba ne, ba na uwarka ba ne. Wani ya ji wannan magana zai ce ni na faɗa. Ba kayanka ba ne, ba na uwarka ba ne. Dukiyar ta wace ce? Ta jama'a ce. Wani idan kanarka kuɗi a gada, mutane yunwa za ta kashe su? Kuna ganewa? Wannan bai kama da mara hankali ba. Idan ka narka kuɗi a gada, ga jama'a na jin yunwa. Wani idan ka narka kuɗi a titi, wani idan ka narka kuɗi a aikin banza, ga jama'a suna jin yunwa. Farko menene ake yaƙa? Eh? Yunwa. Ai ba magana talauci ake ba yanzu. Idan an kashe talauci ne sai a dawo in abin nan yunwa, sai a dawo faɗa da talauci. Ai sai an gama da yunwa tukun. Farko abin da ake fara yaƙa yunwa, sai a zo a yaƙi talauci. Za ka iya samun jama'a cikin talauci amma ba su da yunwa. Ana ganewa? Suna talauci amma ba su da yunwa. To gashi abin da yake faɗi. Ya kai gwamna, irin wannan abincin da ka aiko min a matsayina na shugaban ƙasa, ka sani ba duke ka bace, ba ta uwarka ba. Eh, ashba'il muslimina mimma tashba'u minhu fi rihalik. Ga umarni na ɗan gajere, ka ƙosar da musulmi da irin abin da kake ƙoshi da shi a gidanka, ya kai gwamna. Ana gaya wa gwamna irin abin da kake ci a gidanka a ci a gidan talakawa, don kuɗin ba naka ba ne, ba na uwarka ba ne, in ji Umar ɗan Khattabi. Umar ɗan Khattabi yana gaya wa gwamnansa, abin da ka ci ka ƙoshi a gidanka, ka ciyar da talakawa irinsa su ci su ƙoshi, don kuɗin nan ba wahalarka ba ne, ba na uwarka ba ne. Gashi dai, eh, kalma da kalma. In kuma kai za ka zo ka fassara irin ta ka fassara, bismillah.
Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum warahmatullah.